بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. جماعة musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Asabar 11 ga watan Ramadan, hijirar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan Fabrairu, watan biyu, miladiya Annabi Isa alaihi salam 2026, inda muke haɗuwa a wannan makaranta kuma zawiyar Qadiriyya da ke ƙofar Atiku domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin littafin Kifayatu Du'afa'is Sudan fi bayanin tafsirul Qur'an na babban malamin addinin musulunci Al-Sheikh Abdullah ibn Fodio, taghammadahu Allah ta'ala bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana, ya yi mana buɗi, ya sanya mana ikhlas. Har yau muna cikin bayani akan hukumce-hukumcen saki na mata. Allah subhanahu wa ta'ala ce: at-talaqu marratan, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. At-talaqu saki marratan shudi biyu ne. Ai at-talaqu at-tadliqu saki ash-shar'iyyu na shari'a, wanda shari'a ta yi tanadi mutun shi saki na shari'a, allazi wannan yuraja'u da ake kama arme ba'dahu baya ne, to marratani shudi biyu na wanda an na kama arme. In mutum ya saki mata ta guda, ya samu ya kama arme in bata ƙara idda ba. Haka in yi mata saki biyu ko ya koma mata wani saki na biyu, duk dai ya kama ya halatta ya kama arme in bata ƙara idda ba. Au adadu talaqir raj'i, koko abin da ake nuhi da at-talaqu marratani, yawan saki an raj'i wanda ake kama arme gare shi, marratani shudi biyu ne, isnatani shudi biyu ne, marratan shudi guda ba da marratan bayan wani shudi. Wannan shine saki na sunna. In dai sakin mace za kai, to kai mata saki guda, wannan shine dalaki sunni. Har in ta koma ma wani abu ka koma sakinta, to kuma sai a yi hankuri dai, a yi ta janjalin buda wannan yaggiyar guda. Kamar kaga hadisin Sayyidina Abdullahi Ibn Umar da muka karanta jiya, wanda ya saki mata ce tana cikin haila. Sayyidina Umar bai ji daɗi ba, kai ƙara ta inda Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya bayyanar da hushi ne, ya ce ya kama arme ne har sai ta gama al'ada, ta yi tsarki, ta koma wani tsarki.
Wanda bai taɓe ta ciki ne ba, ta koma wata haila ta yi tsarki, sannan in yana so ya riƙe matata, in yana so kuma ya sake ta. Na'am. To wannan shine saki na sunna. Don duk wanda ya saba ma wannan, to ya zama saki na bid'a. Kamar a saki mace tana cikin haila, wannan mun yi bayani ne, saki ne na bid'a. A saki mace da labzi guda saki uku, saki ne na bid'a. Ko a saki mace cikin tsarki wanda an ka take ta ciki ne, bayan ta gama al'ada ka kusance ta, sai rigima ta kama ku tun bata yi wata al'ada ba ta yi tsarki, to cikin wannan yanayin kuma sai ka sake ta, to shi ma ɗalaƙi na wanda yake na bid'a, amma duk dai suna afkuwa. Na'am. Dunal jam'i, banda tarawa duf'atan wahidatan, tunkuɗa guda ka tara saki uku ko saki biyu ka tara su lokaci guda, ka ce na sake ki, na sake ki, ko na sake ki saki biyu, ko na sake ki saki biyu, ko na sake ki, na sake ki duf'atan wahidatan, to fa bid'iyun, shi ma dai saki na na bid'a. Abinda dai aka so dai saki guda har in ta kama, tunda Allah bai so. Fa imsakun, to kamewa bi ma'rufin, da alkhairi, ku kame daga koma sakin su bayan kun yi sakin nan guda kun koma yan na biyu, to dan gudan nan ku yi hankuri ku riƙe shi, inji Allah. Ku riƙe su bi ma'rufin, da alkhairi, abin da an ka sani ga shari'a. Na'am. Alaikum, ya wajaba bisa gare ku, ba da rija'ata, bayan kama arme, ku riƙe su da alkhairi bayan kun kama armen ku, ku yi hankuri da su, ku yi ta hankuri da su, bi ihsanin, da kuma kyautatawa, ku kyautata musu, ya zan bi an yaskuta shakami an rija'ati. Oi yalle kan ba da. Na'am. Wal ma'ruf, da abin, wal ma'ruf, abin da an ka sani shar'an can da an ka ce bi ma'rufin, da alkhairi, shine mallan ya ce wal ma'ruf, wai kamar fassara shi na zai abin da an ma'rufu shar'an ga shari'a, ada'ul huquqi, ba da alhuqqan nan lin nikahi, na aure, wa husnus suhbati, da kyakkyawan abutaka. To sai ku riƙe duk huquqan nan da an kace na aure, dama Allah ya faɗa mana wala hunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Duk abin da an kace su yi mana, ko duk haƙƙin da muke da su a kai ne a kansu, haƙƙin da muke da shi a kansu su mata, to suna da kwatankwaci ne bil ma'ruf, da alkhairi, abin da shari'a ta yi tanadi kuma al'ada ta gudana a kai ne. Ko mina na gurgudu ka kyautata mata. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce inni uhibbu an atazayyana limra'ati kama tuhibbu an tatazayyana li. Ni ina son in yi kwalliya wa matata kamar yadda ita ma take son ta yi mini kwalliya. Ashe daga cikin abubuwan da aka jawo hankalinsu da shi shine haka zamna kazam kazam cikin gida koyo shi, baka yin wanka ka shirya ka yi kwalliya ka yi ta, sai in za ka hita ka dan wanka yi wankan ka, ina za ana ba zuwa ko ina. Wata rana wani ya iske shi bakin gida zamni, sai da Abdullahi ibn Abbas, sai ce mai, a sai da Abdullahi, wani wuri za ana alan? Sai ya ce wa ni, ya ce na ga ka shirya ka kimtsa ka haito. Sai ya ce ai atazayyanu laha kama ta tazayyanu li, yadda take mini kwalliya haka ni ma ni kai mata. To wannan yana ciki. A duk da dai an ce shi namiji wato daidai da hali ne da daidai da yanayi ne da kuma su abin da sun ka ɗauka kwalliya, don wata mace babu ruwanta da waɗannan abubuwa a ce sai kayi kwalliya ka shirga kwalliya ka yi zamne, wata babu ruwanta da haka nan. Mu'awiyatul Qushairi radiyallahu anhu ya ce na ce ya manzon Allah, ma haqqu zawjati ahadina alaihi, menene haƙƙin matar ɗayan mu akai ne, menene zan yi mata? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an tud'ima ha iza da'imta, duk lokacin da ka ci ka cishe ta, ma'ana ka ci abinci ka cishe ta, kakka ci ka barta da yunwa ka ce babu ruwanka da ita, wannan ka tauye mata haƙƙi kuma sai Allah ya kwatan mata. Wajibi na dole na ka cishe ta ka bata abinci. Wa an taksuwaha idza kasaita, idan kai tuhahi ita ma ka yi mata, ba ana nufin da duk kai sai ka yi ba, wai yadda kake yin tuhahi ita ma ka yi mata, kakka barta da ragga, kakka barta da tsohin tuhahi, ko ya zan kana da hali na ka sai mata masu kyawu daidai gwargwado, sai ka sai mata birkiɗa jaka ko ƴan roba ka jefa mata, saboda mi? Saboda karan mata. To ba shi halatta hakan. Sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tadribil wajha, Sannan har in ta kama ta yi ma abin da shari'a ta ce ka buge ta, to sallallahu alaihi wasallam ya ce ka nisanci huska, kada ka mare ta. Ka ko ga shi abu na farko wannan mutum zai wa mata ta ko ya kwaɗa mata mari, yana ganin kamar shi a number one, ta gano da gaske haka. To annabi ya ce kada a bugi huska, walakanci na, don ita ce ashraful udwi ga jikin mutum. Huska ita ce mafi ɗaukakar gaba cikin jikin mutum. To duk lokacin da ka buge ta ga huska, kamar ka walakanta wannan gaba wadda an madaukakiya gare ta, ka walakanta ta gaba ɗaya kenan. Wala tuqabbihi, kake ce kakkace mata lalatatta, Allah shi waddanki, kakkace hakan. Wala tahjur illa bil bait. Can dai da an kace wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna. Na farko kai mata wa'azi mace, in kaga tana wani abu wanda ba daidai ba, ka tsoratar ta Allah, ka yi mata wa'azi, ko ka samu wani mallami ko wata mallama ta to ta yi mata wa'azi, ta tsoratar ta Allah daga waɗannan abubuwa da suke yi. In ka ga bata bari ba, ko ka samu mata kilib na wani mallami, wani abin nan haka, wani abin ga, sai ka kunna mata don ta ji tsoron Allah. Don wani bi duk wa'azin da kawwa mace ganin ta kai kanka sunna haka ka kware ta, kai in ka yi mata ba ta yarda da kai, amma in ta jiya ga wani ta yarda. To sai ka samu kaset ɗin wani sai ka kunna mata, ko ka samu mallami ka ɗauko shi gungurum ha kawo mata don ta ji tsoron Allah. Eh, amma don kai ba ta yarda da naka, sai ta ga kamar sunna haka dai ta yi ma da'a, ta yi maka biyayya. To in ta kiya, Allah ya ce sai ka ƙaurace mata. To shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tahjur illa bil bait. Ba wai gida za ka bar mata ba, ko ka ba gida za ka bar mata ba, a'a, ka ƙaurace mata, ma'ana ka hita batunta, ka ƙyale ta, ka bar kusantarta. Imam Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah sun kai mi sun karwace shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ga hadisin Jabiru na Hijjatul Wada'i ko Hajjatul Wada'i, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ji tsoron Allah ga mata, fa innakum akhastumuhunna bi amanillahi, kun amso su da amana ta Allah. Bisa ga amana Allah kun ka amso matan nan ga uwayensu, an haihe su, an yi tarbiyyar su, an karanta su, an rene su, an yi musu komi, har sai ta girma, kyawunta yacce ka ta zama mace, ka gane ta kaga shawarta. Zama guda ka ta ka ɗauko ta daga mahaifanta, kan rabo ta da gidansu da ƴan uwansu da danginsu da abokanta da kowa nata, kila ma ba garin ku guda ba. To kaga wata irin amana ta Allah ka ɗauko, don haka ka ji tsoron Allah. Wastahalaltum furujahunna bi kalimatillahi, sannan kun halatta farjujjukan su da kalmar Allah, shine addinin Allah, shari'a Allah, ka halatta sheta gare ka, ka kusance ta. To ku ji tsoron Allah gare su, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walakin alaihinna Allah yudina furashakum ahadan takrahunahu, sai dai wajibi na akan mata kada su aza kowa wanda kuke kyama bisa ga shinhiɗa, kuma ana kasu kawo kowa gidanku wanda baku yarda da shi ba. Kasu kawo kowa gidanka wanda baka yarda da shi ba. In dai kawo mutum izini ya shiga, ke shiga, amma kar ta kuskura ta kawo wani namiji komi kusan tatta da shi, in dai ba dan uwanta na muharramin ta na ba. Ka san akwai ƴan uwa na dangi ko a ce ya ƙauna ta, amma shi na ya arme ta, to ba ta kawo shi cikin gidanka sai da izininka. Sai to in kuma ta nema haka nan, ta kirawo wanga, ta jawo wanga, ko makwabta, kowa na shigowa, babu mi, babu tsari. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa in fa'alna zalika fadribuhunna darban ghayra mubarihin, sai ku buge su bugu wanda ba mai cutarsuwa ba. Wala hunna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisi. To haka dai mata suke, kuma sai an yi ta hankuri da su, sai an yi ta hankuri da su. Sai da na Abdullahi ibn Abbas da Abu Huraira sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina horon ku da alkhairi ga mata, fa innahunna khuliqna min dil'in, min dil'in ko min dil'in, an talice su daga awaza ne, wa inna a'waji shay'in fi dil'i a'lahu, inda ko ina ku ya helan kwasa can ga kowane irin abu wajen kai ne ku. To ko mata haka nan suke, wai kai gare su karkaci kan nan shi gana su, duk wanda kaso ka lankwasa su ko ka lura su su bi daidai wanda kaka so, to ba su bi hakan. Annabi ya ce fa in zahabta tuqimuhu kasartahu, in kace sai ka daidaitar da lankwasan nan ta kan awaza, inda dan lankwasan nan, inda gundulan nan A'a, wai sai ka miƙe ta daidai. Annabi ya ce kasartahu. Eh? Sai ka kare ta. Ga wata riwaya wa kasruha dalaquha. Sakinta dole sai ka ce wai sai ta miƙe daidai wa da kaka so ta ma 100%. Annabi ya ce bai yiwa haka no. Wa in taraktahu lam yazal a'waja. In ko kabbarta tana nan karkacen nan. Eh? To haka nan zaka taya da ita karkacen nan a ji daɗin haka nan ana ta karkacewa babu mi. Ba a cewa dole sai ta ma daidai wa daida 100%. Wanda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da su yana ta hankuri da su. Sallallahu alaihi wasallama sun taɓa haɗe mai kai ba su yi mai magana har ya bar musu gida ya dawo masallaci ya ce wata guda zai yi. Ko? To haka dai an kai ta fama da su har sai da Allah ya shiga mu. Ya ce asa rabbuhu in dallaka kunna an yubdilahu azwajan khayran min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Lalle na asa ga Ubangiji ba taraji na ba, tabbas na. Lalle in ba ku gyara ba kun ka daidaita zaman ku da shi, to Ubangiji ne zai sa ya sake ku, a sa ya sake ku. Sai Allah shi hurhura mai khairan min kunna, kuma Allah ya ci duk wanda kuke ganin kanku da matsayinku, to Allah zai zaɓo mai wasu khairan min kunna waɗanda suka yi ku komi. Duk wani abu da kike takama da shi Allah zai bashi khairun minki. Allah ya ce musulmai mu'minnai masu tsoron Allah, masu tuba ga Allah, masu yawan ibada, masu yawan azumi, in zawarin ne ya kaso, in budare ya kaso, in mis ya kaso a yamai. Duk da kuma haka kuke, duk ma zawarin ne kuke. In banda Aisha radiyallahu ta'ala anha, ita dai abudurwa, saura duk zawarin ne. To sai da Allah ya shiga mai, to balle mu kenan. Don haka mu yi ta hankuri, su ko da Allah su ji tsoron Allah da mu ko maza su tafsasa muna. Tun da sun ga dai ana ta kakkare mu, ana kama musu, su ji tsoron Allah. Na'am. To wannan shine haƙoƙin su, haƙoƙin aure da kuma kyakkyawan abotaka. To sai ka riƙe bayan saki biyu, to kai hankuri, kai hankuri inji Allah, imsakun bi ma'ruf. Ko kai hankuri. Aw tasrihun, ko in dai hal ya zallalle zaman bayyawa ko kaka kaso a zamna abin yaƙi ya shi na ya ce aw tasrihun, ko saki irsaluhun, sakin su, ka sakan musu abin nan ɗin su, yaggiyar su, amma bi ihsanin, tare da kyautatawa. Ya gane? Na'am. Da an yaskuta shi shu an raja'ata daga kama armi hatta tanqadiyal iddatu, har sai idda ta ƙare, shi ake nuhi bi ihsanin, ya zanga hukuncin baya kenan. Ka gane? Bi ihsanin, ya zanka ka ƙyale ta har sai iddata ta ƙare. In kai mata saki na ɗai, ka ƙyale ta har sai iddata ta ƙare, ka koma wahalshe ta, ka koma yi mata wani saki na biyu tun bata ƙare idda ba, ka mai da mi, ka mai da idda sabuwa. Na'am. Aw bi dalqati salisati, ko da saki na uku, ya zanka sake ta saki na uku, shikenan abin nan zaman amarya ya ƙare. To wala yahillu lakum ayyuhal azwaju an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Wala yahillu, bashi halatta, lakum gare ku, ayyuhal azwaju, ya ku mazaje, an ta'khudhu, ku riƙi, shay'an, wani abu, mimma ataytumuhunna, daga abin da kuka ba su na sadaki ko na kyautatawa, min sadaki, na sadaki, wa gairihi, da wani sadaki, irin kyautatawar da miji kawa mata. Kamar yanzu misali ka tashi ka shirga mata lehe na ji da faɗi, ka sai mata komi, ka kashe mata dukiya, tattaho ta ce aiko ba ni babu zama garan ba Allah gidanka ba mini ga gidanka, musiba iya musiba, kaga babu makawa sai mi, sai dai ka sake ta. To kakka an shi komi na ta, ka ƙyale ta. Kakka an shi komi na ta, in dai har sakin tana za kai, ba hul'i za ka yi mata ba, ka gane? Kakka amshi komi, ka ƙyale ta. Iz urfin nasu, Mallam Abdullahi ya ce idza talaqatumu, idan kuka sake su. Mallam ya ce iz urfin nasu, don al'adan mutane, inda shiqaqi, gun saɓani tsakanin mata da miji, an ya ɗalubu, su nemi, ma kharaja, abin da ya hita, min aidihim, daga hannuwansu. Al'adan muta ko ba ko ina ba, mu dai nan ƙasa Hausa haka muke. Sai ga miji ya kwashe kayanta a ita hitana. Ce A ce wallahi ya rufe ɗaki, ya ce mai komi ba ta ɗauka ciki. To ba a haka nan. To fa hurima, sai an ka haramta haka nan alaihim bisa gare su, an ka ce haramun naka su yi haka nan. To summa stasnal khul'a, to cikin abin da an ka ce wala ta'khudhu min an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, kada ku riƙe komi daga cikin abin da kun ka ba su na harkar sadaki ko kyautatawa. To sai Allah ya toge alkhul'a, khul'i, son ce ya giya ta daga gare ka, min zalika, daga abin da an ka ce kada ku amshi, kada ku amsa, bi qaulihi, da cewa Allah subhanahu wata'ala, illa an yakhafa, sai inda suka ji tsoro, ai azzawjani, lamirin nan da a cikin na tasniya ana nuhin azzawjani, mata da miji su biyu, sai inda suka ji tsoron Allah ya yuqima, ba za su tsaye da hududallahi, iyakokin Allah ba. Da aka dawo aka zamna, koko ana tare tun baka sake tan ba, sai suka ga lalle tsakanin su dai babu mai iya tsaye da haddodin Allah, ya tsayo akan haddodin Allah, haƙoƙin nan na armi ya kare su, ya bashe su irin yadda ya kamata, ya ga baya iya haka ne, ita ba ta iyawa, ta ga lalle matsayina na mata tai yana mijina, gaskiya ban iya cika mai haƙoƙi ne da Allah ya ɗora min in cika mai. Sai ta ga ta haison ta fanshi kanta, shina son ta kuma lahiya lau, duk wani abu wanda aka yi mamace na kyautata gwargwado shina yi mata. Ana samun haka nan in kana sauraron kisa san mata kotu ko waɗanda ka saurari abin, ya ce wala mijina komi shina yi min, sutura da abinci da biyan buƙata da wurin zama, duk abin da nake so, kawai dai ban so ne ya hita raina. Shikenan, kaga ta yi mi, kaga kenan tunda ba ta so ne ba ta iya cika mai haƙƙi ne. Don mi? Don kyautatawa tana biya ga su. Duk lokacin da mace ba ta son ka, ba ta iya irin yi ma irin wannan kyautatawa. To Allah ya fa'ala ya zan ba su iya aikata ma hudda lahuma, abin da aka iyakance musu min alhuquqi, na haƙoƙa na armi, bi an takhafa almar'atu, mace ta ji tsoron an ta'si Allah, ta saba ma Allah, fi amri zawjiha, ga al'amarin mijinta, bi adami da'atihi, ta hanyar rashin yi mishi da'a, ta ji tsoron ba ta iya mijinta da'a, libugudaha, saboda kyamata lahu gare shi, ba ta iya mai biyayya. To shi ko waya khafu zawju, shi ko miji yana jin tsoron an yi atadiya, shi ƙetare iyaka alaiha akanta, tunda ba ta so ne, ba ta iya mai biyayya. To yana gudun tunda har lalle ya tabbatar da ba ta so ne, ba ta iya mai biyayya, to rashin da'ar da za ta yi mai tana kai ga shi ko shi mata ba daidai ba, shi ta'addi, ya haɗe ta, ko shi mata wani abu wanda shari'a ba ta yarda da shi ba, tunda ba ta iya mai biyayya. Ka ku ga in babu biyayya akwai matsala, shi ko bai iya ƙyale ta. Idza lam tu'ihu, in bata yi mishi da'a ba saboda ba ta so ne. To fa in khiftum, idan kuka ji tsoro, ayyuhal hukamu, ya ku masu hukunci, can fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, yazan koko a'a alhukam yazan an kai gaban sarki koko gaban alƙali ko hakimi ko mai anguwa, koko a'a an turo ko wani ɓangare na ɓangaren miji da ɓangaren mata. To idan kuka ji tsoron Allah ya kima ba za su iya tsaye da hududallahi, haƙoƙin Allah ba, ya zan ita kun tabbatar da lalle ba ta iya mai biyayya saboda ba ta so ne, ta tabbata ba ta so ne, ya hitaranta, ita ta son a raba ta da shi. Shi ko lalle in ba ta yi mai biyayya kuna jin tsoron shi mata ta'addi, shi ta'addi gare ta. To fala junaha, babu laihi alaihi ma akan su, su miji da mata, fi maftadat, ga abin da ta fanshi nafsaha kanta bihi da shi, babu komi sai ta ba da wani abu ta fanshi kanta min almali, na dukiya, li yudallika, domin sharafshe ta, babu komi, shari'a ta yadda. Sai ta bashi wani abu dada in daidai sadaki ne, in ƙasa ga sadaki ne, in abin da ya fi sadaki ne yawa, duk wanda sun kayar da ceceniya sai ta bashi, shikenan sai ta fanshi kanta. Ai la haraja, babu laihi ala zawji akan miji fi akhzihi, ga karɓar abin nan da mace za ta bashi matsayin hul'i, bi sharɗihi, amma da sharaɗi ne shi hul'i. Abin da a sharaɗi ne ya zama abin da shari'a ta yarda a mallake shi ne, abin da za a basuwa. Na'am. Sannan kuma ya zan ba shi ka cutashe ta ba. Sharaɗin hul'i ya zan ba ita ka ba cutashe ta shi kai ba, ya zan wahalshe ta yake, yana walakanta ta, yana kaskasta ta, yana cutashe ta, yana wahalshe ta, Ga ita dai do Allah ko dai wani abu za ta bashi, ita dai ta samu ta rabu da shi. Ba wai so ne ɗaya na abbati babba ne taka gani gare shi. To in shari'a ta ji haka nan, ko tsakani ne da ita ta ɗau kuɗi ta bashi, sai shari'a ta amshi. Sannan kuma ɗalaƙi ya abku ba'ini ne. Na'am. Wala lizzawjati fi bazlihi, sannan babu laihi ga mace fi bazlihi, ga watsa abin nan, ga bashe shi. Ita bata yi laihi da tabbasowa ba ta fanshi kanta, shi miji bai yi laihi ba da ya karɓa. Wa shartuhu, malla ya ce sharadin nan da anka ce fi akhdhihi bi shartihi an yakuna ikhtiyaran minha, shi zamo ikhtiyaran bisa ga zabi minha da gare ta, ya zan ita ta zabi haka nan, ka gane, ita ta zabi haka nan, to babu komi. Wa hubban fi firaqi zawji, da kuma so ga rabuwa da miji, banda in cilasta mata na an kai, ka gane, ita ta zabi haka nan ba ikhtiyaran ba, tunda in yana wahalshe ta, yana cutar ta, yana gwada mata ba ne. To in ta zaɓi ta ce ni dai do Allah ko kuɗi haka so in baka ka rabu da ni, in baka kuɗi ka tsar mota ko nawa haka so ina baka, ya ce ba ni miliyan 1, ta ce kawo lamba in tura ma, ba shikenan ba, to babu koyi. Wa hubban fi firaqi zawji, da kuma so ga rabuwa da wannan mijin nata, yanzu kuma tana son rabuwa da mijin, ka gane, ba wai cilasta mata na an kai rabuwa da shi ba, kuma a ce ta ba da wani abu, wannan kaga ba kul'i ba ne. Min gairi ikrahin, ka gani, ba da cilastawa ba, yanzu cilasta mata na an kai lalle lalle sai ta rabu da shi, kuma sai ta bashi wani abu. Kaga ana samun ire-iren waɗannan matsalolin. Wala idrarin, sannan ba cutarsuwa ba, minhu na daggare shi, biha ga ita wannan matan, ya zan ba shi ka wahalshe ta, yana cutar ta, yana kaskasta ta, yana walakanta ta, tana ganin bana hannu ne. To in haka nan na, to shari'a in ta jiya ko bayan an yi na, in ta jiya sai an so mata kuɗin ta a bata abinta, kuma khul'i ya abu kuɗa laƙi ba'in.
Su maza ne suka
Eh.
Suka ce a yi musu wani.
Ta in ta yadda ba shikenan ba. Kai, subhanallah, maza ka ce haka ne. Kuma ka san shi na wato yanzu irin lokacin da Allah ya kama wani na iya mai da haka nan sana'a. In yi arbin mace baya abin ga to ya tsaye lalle sai ta yi mai huli. To babu haka nan, babu huli. In dai sakin ta zai shi sake ta, in shari'a ta ji haka nan amsa kuɗin nan akai. Na'am. To fa in fuke da shar'u ka shar'u ka gani, idan an rasa wannan sharɗin duk da mun ka faɗi, to nufiza dalaqu, sai a zartar da sakin, wa ruddal malu, a mai da dukiya. Saki yayi shikenan, sannan dukiya a mai san mata abinta, sai alƙali ya amso mata kuɗinta. To tilkal ahkamu, waɗancan ka hukumce hukumce, almaskuratu, waɗanda aka ambata, minan nikahi, tun can harko nan nikahi aure, wal yamini, da rantsuwa da mun kai, wal ila'i, da ila'i da muka yi, wadda laƙi, da hukumce hukumcin dalaki da muka yi, wa ghairi zalika, da wani wannan daga cikin hukumce hukumcin da muka gabatar suwa, to dukkanin su hududullahi, iyakokin Allah na, ma mana abin da Allah subhanahu wata'ala yayi hani min tajawuzihi, daga ketara shi. Don haka ya ku musulmi, fala ta'taduha, kada ku ketara waɗannan iyakoki na Allah. Allah ya sasanki, kada ku ketara. Wa man yata'adda, duk wanda ya ketara hududallahi, iyakokin Allah, ko waɗannan ba wai sai waɗannan ba, duk wani abu wanda Allah subhanahu wata'ala ya hana, ya haramta, to ya Allah ya sa haddi kenan, to kada ku ketara. Duk lokacin da mutum ya ketara, fa ulaika, waɗancan ka masu ketara iyakokin Allah, humuz zalimuna, su ne azzalimai. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. Duk wanda ya ketare iyakokin Allah, haƙiƙa ya zalunci kai ne. Don haka zalunta kanka na ka kai, don ka ƙetare haddin Allah, ka saba ma Allah, ba fa Allah ka bata ma ba, kanka na kawwa, kanka ka zalunta. Allah subhanahu wata'ala shi kare mu. Fa in tallaqaha.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا، فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Allah subhanahu wataala ya ce fa in tallaqaha, idan mutun ya sake ta, can Allah ya ce at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin, ka riƙe abinka, aw tasrihun bi ihsanin, ka ƙyale ta ta ci gaba da iddata har sai iddata ta ƙare, magana ta ƙare. To fa in tallaqaha az-zawju, idan mijin ya koma sakinta ba'da sintaini, bayan waɗannan biyu da muka faɗi, ya zan kuma ƙaddara ta gitta dai zaman ya ƙi yiwuwa, mutum ya koma sakinta na nawa kenan? Na uku kenan. Shi fa in tallaqaha ne, idan mutum ya koma sakinta bayan biyu ɗin can, shi na malla ya ce ba'da sintaini, bayan biyu ɗin nan da muka gabatar suwa, to fala tahillu lahu, ba ta halitta gare shi min ba'du, bayan haka, ai min ba'da salisati. Abinda yasa ya ce min ba'du, ya gine bisa ga lamma saboda an shahi mudafin ilaihi, an nuhi ma'ana tai. To shi na mallan din ya kawo ma'anar wadda an ka shahi. Ina ce min ba'da salisati, kakka ce min ba'du salisatu kuma, a'a, min ba'du, tunda shi an shahi shi, amma mallan sai ya bayyana shi nan. Ai min ba'da salisati, baya ga saki ta uku, lil hurri, ga da, wasaniyatu, koko bayan saki ta biyu, lil abdi, gabawa, sawa'un, duk ɗai ɗallaqaha, ya sake ta, wahidatan ba'da wahidatin, guda bayan guda, yayi mata saki ɗai, ta ƙara idda ko bata ƙara idda ba, ya kama armi, ya koma sakin ta saki na biyu, sannan ya koma sakin ta saki na uku, kaga uku kenan jere. To shi na malla ya ce duk ɗai koko biyu ya fara yi haɗe, sannan ya yi guda da baya, aw jama'a salasa, koko ya haɗa uku ɗin gaba ɗaya, fi kalimatin wahidatin, cikin kalma guda, ya ce na sake ki saki uku, koko na sake ki, na sake ki, na sake ki, to duk gudana. Allah ya ce fala tahillu, ba ta halatta, lahu, gare shi, hatta tankiha, har sai ta aure zaujan, wani miji, gairahu, wani ne, shikenan ta haramta gare shi. Wannan kuma zaman saki uku cikin lafzi guda, ka ce na sake ki, na sake ki, na sake ki, koko na sake ki saki uku, wannan shine dukkanin al'a'immatu sun kai ijma'i akai ne. Duk al'a'immatul arba'a, Abu Hanifa, Malik, Imam Shafi'i da Abu Hanifa, duk sun yi ijma'i akan wannan, akan cewa lalle saki uku saki uku na, ba saki guda ba. Kuma akan haka jumhurin dukkanin mallamai na duniya suke, jumhurin mallamai akan haka suke. Duk da akwai waɗanda ka ganin saki uku saki guda na, shi kuma saboda hadisin nan na Abdullahi Ibn Umar ne wanda Imam Muslim ya rawaita, ya ce saki uku ya kasance cikin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zamanin Sayyidina Abubakar da shekara 2 na khilafar Sayyidina Umar, ana kidan ya muna su saki guda. Yace har sai lokacin Sayyidina Umar yaga maza sun saki jiki suna ta sakin mata, don Laraba sun saba da haka nan. To sai ya tabbatar da saki uku, ya mashi saki guda. Ya mashi saki uku kai, ya tabbatar da saki uku din, ya maishe su saki uku. In ka kuskura ka saki matar ka saki uku, to lalle ta saku. To wannan hadisi, hadisai da yawa sun tuzgo na Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ingantacci, wanda sun ka saba, sun ka tabbatar da saki uku saki uku na. Sannan aikin sahabbai zai yawa ya tabbatar da saki uku saki uku na. Kamar hadisin da Imam Malik ya rawaita cikin Muwatta, wanda wani ya zo inda Sayyidina Abdullah ibn Abbas ya ce mai na sake matata saki 100. Yace saki 100, ya ce to an ɗau uku, uku sun tabbata gare ka, kuma ta nisanta gare ka, ta haramta gare ka. Yace saki 97 kuma ka saba ma Allah, ka ƙetare haddin Allah, in ka zo lahira kawa Allah bayani. Tunda Allah ya ce at-talaqu marratani, sannan na an ka ce fa in talaqaha, na Allah ya tsaya. To kai sai ka ce 100, ya ce lahira in ka zo 97 zaka wa Allah bayani, don shi ka ƙetare haddi ne. Da dai sauran hadisai waɗanda sun ka taho masu tabbatar da cewa lalle saki uku saki uku ne. Don haka dai sai a kiyaye.
Saki ba shi da kyawu, sai a yi ta hankuri, a yi ta hankuri. Haka Annabi ya ta hankuri da mata, haka ya rayu da su sallallahu alaihi wasallama. Mun gabatar da wannan bayani ɗazu ko? Ya yi ta hankuri da su. Na'am. Ina shike? Na'am. Hatta tankiha, har sai ta armi zaujan miji, wani miji, ghairahu wani ne, wa yata'aha, sannan ya take ta wad'an taki mubahan wanda an ka halatta, taki wanda an ka halatta, wanda shari'a ta halatta, wanda mun yi bayani ne jiya ko, banda inda ya zo mata ta bayanta, ta duburarta, wannan ba wad'un mubahun na ba. Sannan fi nikahin, cikin aure sahihin ingantacce, ka gane, aure wanda ingantacce wanda shari'a ta yarda da shi, banda aure wanda shari'a bata yarda da shi ba, kamar auren da an ka ɗarma shi da giya, ko wanda an ka ɗarma sadaki ne da giya, ko wani abu ko alade, ko abin da shari'a ta hana, ko wanda an ka ɗarma liman na huɗuba misali, kaga duk nikahi ne fasidi. Sannan lazimin mai lazimtan mutum wanda an lazimi, to wala ya na'am. Wala yuhilluha nikahun duna wada'in, nikahun kowane irin arme da an kai duna wada'in ba tare da taki ba, la yuhilluha ba shi halatta ta. In ka armi mace, mijinta ya sake ta saki uku, sai ka arme ta, tana ta jin daɗin ka arme ta, kila ta yi ma ɗiba wuta, sai ka sake ta, kaga baka taki tun ba a kawo ta gidanka ba, to wannan armin ɗai ba shi halatta wancan miji shi aure ta, saboda bai kai gare ta ba. Wa yakfi magibul hashafata fa ko hashfa wa yakfi shina isuwa duna inzalin, ba tare da inzali ba. In mutum ya zo ga matar ko bai yi inzali ba, in dai har ya haku cikinta, to shikenan wannan hakuwar ta halatta ta ga mijin da ya sake ta saki uku, in dai shi har wannan miji ya aure ta. Na'am. Wala wadayan kuma ba taki ba fi hailin cikin haila, banda inda ya take ta cikin haila, shi ma bai halatta ta, don taki na wanda Allah subhanahu wataala ya haramta. In mutum ya armi mace ko da an haka wata tana haila, ko sai kuma ya zo gare ta cikin haila, kaga Allah ya haramta, mun yi bayanin ne. To in ya rigima ta tashi ta ce ya za ka yi min haka, ya ce na yi miki ke ni ban son rashin mutuncin nan, yanzu kina yi gidanku ta hina sake ki. To wannan takin bai halatta ta ga mijin da ya sake ta saki uku, saboda ba taki na wanda shari'a ta yarda da shi ba. Wala nikaha shubhatan, haka nan banda arme wanda an na shubha, wanda an na shubha, ka gane, taki na shubha, ka gane, ya zan kila ka arme ta sai da ba an ka gano ba wanda ya kamata ka armata ba, to wannan armin ba shi halatta ta ga wanda ya miji ya arme ta. Wannan takin da kai mata bai halatta ta ga mijin da ya yi mi, wanda ya arme ta, wanda ya sake ta saki uku. Wala nikahil muhallil, haka nan banda aure na mai halattawa, armin ɗiban wuta. A to ai ita ka ɗiban wuta, shi nan namiji kenan, namiji shi mata armin ɗiban wuta, ita bata sani ba, mijinta ya sake ta saki uku. To bayan ya sake ta saki uku, sai ta samu wani to ya bide ta arme ta, ashe da nuhin shi halatta ta ga mijin da ya arme ta nan, kila mai gida ne yana koko an shirya da shi. To wannan armin da sun kai koko takin da ya yi mata bai halatta ta ga wannan miji wanda ya sake ta saki uku. Allazi wannan ya tazawwajuha, wanda ke auren ta, li hillaha, domin shi halatta ta la zawjaha ga mijinta. Sannan asalin wannan armin haramun na ba shi halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya la'ani wanda ya armi mace domin ya halatta ta ga wanda ya sake ta saki uku. Allah ya la'ane shi. Kaga ashe baya da kyawu. Haka nan da mai armin ɗanɗane, ya armi mace domin ya sake ta, yana ganin shawarta, sannan shi ba a jarrabe shi da yin zina ba, sai ta yi armota, da ya biya buƙata ta gare ta kwana biyu sai ya sake ta ya kore ta. Mai armin ɗanɗane shi ma Allah ya la'ane shi, Allah ya kare mu. Wala yu'tabaru, ba a lura da niyyatul mar'ati, niyan mace ga abin da ya shahi ɗiban wuta, armin ɗiban wuta. Kai kaga matar da kaka so, son ta ga wawa, sakin wawa ko? Kaga mata an sako, kaga bazawara, iya bazawara, ka tashi ka kamta kayanka ka iske ta, Ka tai ka kafa gwamnatinka, ashe kai ita ta samu wadda taka so, armin ɗiban wuta taka son ta yi da kai. Bata sani, baka sani ba. Shikenan an ka taho kuma kaga abubuwa daidai ɗaya suka yi zassauƙi, ka shiga ka faɗa. To sai ta faɗa hannunka. Ka gane? To bayan kun ɗan yi arme sati 2, sati 3, wata guda, wata 2, sai ta sassan ma hitana. Musibar sahe daban, ta rana daban, ta maraice daban, ta dare daban, kana kwana ta tashe ka. Ba ta bari a yi kwana. Musiban ta kaɗe ta kai, dole ka sake ta. To babu komi, don kai baka sani ba ai. Kai arme kai, ita ta taho da wannan niyya. To in ko ta samu ɗan bala'i wanda ya hita, ta ce wallahi ban sakin ki. Ban son ka, ban kamnar ka, ni yanzu na fara son ki. Eh, yanzu na fara son ki. Ana samun waɗanda a hakan. Duk abin da ta kai mai, duk abin da ta ka faɗa mai a wabba ya jiya, ya ce yanzu na fara son ki. Walal muhallala lahu. Haka nan ba a kula da niyyar wanda an ka halatta ma. Ka gane? Ba a kula da niyya ta, shi ya turo ta don ta yi ɗiba wuta shi mijin. Ya turo ta, ya ce ta tahi akwai wani na nan wanda ya taho ki biɗe shi, yana nan yana biɗan mata. Shi bai sani ba shi mijin. Abin da dai an matsala ya zan mijin ya sani. Amma don ita in ta shirya ɗiba wutar, ko shi mijin ya shirya armin na ɗiba wutar can shi ɗai tsakani ne da ita, to duk babu ruwan shari'a da wannan, babu komi. Abin da dai an matsala ya zan shi wannan mai halattawa. Don wani in ma ya gano ɗiba wuta za ta yi, sannan zai mi, sannan zai ƙara riƙe ta. To shi kenan, to in ya yi sa'a wani miji ya arme ta, bayan ya sake ta saki uku, sai wani miji ya arme ta. To fa in ɗallaqaha, fa in idan azzawju sani, miji na biyu wanga da ta arma, ɗallaqaha ya rafshe ta, to fala junaha, babu laihi alaihi ma akan su, ai azzawji, azzawjatu wazzawji, mata wa zawji da miji. Kaga aka fara gabatar da mata nan, don nan yaƙin tana nan, shi yasa an ka fara gabatar sheta azzawjatu wazzawji, don nan yaƙin tana. To wazzawjul awwal da miji na farko, to babu komi an yi taraja'a su dawo ga sabon armi ilan nikahi zuwa ga aure, ba dan qizal iddati bayan karewa idda. In zanna, idan sun zaci, ai galaba ala zannihima an yuqima hududallahi. In zanna, in sun zaci, ai gal an yuqima su tsaye da hududallahi, haƙoƙin Allah, alwajibati, waɗanda an wajibai fi haƙƙin zawjiyyati ga zawjiyyati ga alhaƙi na armatayya, galaba ya rinja ala zannihima bisa ga zatonsu. Yanzu dai ke dai ga ke yi hankali, ni na yi hankali. Abubuwan da sun ka faru can baya bai kamata yanzu su to su faru ba. Waɗannan abubuwa gaskiya ya kamata mu wa kanmu ƙiyamun laili, mu wa kanmu karatun ta natsu, bai kamata mu zan kamar ƙananan yara ba. Can yanzu in muna da ƙurciya, to yanzu dai ba mu da ita, sannan ke ta wani wuri ke jiyo, ni ma yanzu na armo ta na ji ba daɗi. Don haka ki taho mu zauna mu kwantar da hankalinmu mu yi zama na aure. To ana zaton kila ya zan a samu daidaito tsakaninsu in sun hakoma. Na'am. Wa tilkal ahkamul mazkurat, waɗancan ka hukumce hukumce al mazkurat waɗanda an ka ambata a cikin waɗannan ayoyi, to dukkanin su hududullahi, iyakokin Allah na, yubayyinuha, shina bayyana su liqaumin ga mutane ya alamuna da sun ka sani, ayyata dabbaruna da ke yin taskai su lura da ma buyyina lahum, abin da aka bayyana musu, wa ya'maluna su yi aiki bi muqtada da abin hukunta wannan na al'ilmi, ilmi abin nan da suka sani, kuma su yi aiki da shi daidai wa da Allah subhanahu wataala ke so. Alhamdulillah, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ana bin ku minti guda. Liman sai ana bin ku minti guda. Gobe sai a ba a gida.